Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan darasi na Athalathun Mubashiruna bil Janna wanda ke gudana a wannan masallaci Masjidu Nurul Islam da ke nan Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja. Idan yan uwa ba a mance ba, yau muna sabon karatu ko shafi na 122, haka ne? Za mu tashi a'ilatun mubashiratun bil janna, haka ne? Wata zuri'a wadda aka yi mata bushara da aljanna, zuri'ar da aka yi wa bushara da me? Da aljanna. Alu Yasirin radiyallahu anhum, iyalan gidan Yasir, Allah ya ƙara musu yadda. Idan aka ce iyali, mata, ‘ya'ya sun shiga, an gani ko? Sumayyatu bintu Khibat, awwalu shahidatin fil Islam. Sumayya ‘yar wajen Khibat, mace ta farko da aka kashe ta domin musulunci, an gani ko? To sai na biyu, Yasir Ibnu Amirin al-Kindi, awwalu shahidin fil Islam, wanda shi ma shi ne farkon shahidi a musulunci. Sai Ammar ibn Yasirin, shi ko ɗansu Ammar, awwalu man bana masjidan fil Islami, farkon wanda ya gina masallaci a musulunci, an gani ko? Sahabi na 17, na 18, na 19. Na 17 mace, na 18 namiji, na 19 namiji. Jama'a, ana gani? Sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku yi haƙuri ya ku iyalan gidan Yasir, mahaɗarmu da ku gidan aljanna. Ina muku alkawari, ina ba ku albishir, idan kuka yi haƙuri da abin da kuke ciki, za mu haɗu da ku gidan aljanna. Hadhihi al-usratu salihah, wannan zuri'a ta ƙwarai, qadima ailaha Yasiru ibn Amir al-Kindi Makkah al-Mukarrama. Shi dai jagoran wannan zuri'a wanda shi ne Yasir ɗan Amir ko Alkinani, ana ganewa, ya zo garin Makka bahithan an akhin lahu qad da'a, yana yawon neman wani ɗan uwansa da ya ɓace. Jama'a, ana fahimta? Yawa, kowa da dalilin da yake kai shi wani wuri, an fahimta ko? Wani ya zo neman kuɗi Abuja, sai ya tadda makaranta, sai ya zama malami. Ba a yi? Wasu mutane sun zo almajiranci Kano, yau sun zama manyan 'yan kasuwa masu kuɗi. Ba a yin haka? Niyyar da ka je da ita daban, abin da Allah ya kaddara maka kuma daban. Ba abin da Allah bai iya ba. To kaji, to dai ya zo neman ɗan uwansa garin Makka wanda ya ɓace. Fantalaka ma ikhwatihi yabhathuna anil akhil mafqudi. Hakanan suka ci gaba tare da ‘yan uwansa suna neman ɗan uwansu da ya ɓace. An nema, an duba, falamma ya iso min wujudihi, a lokacin da suka ɗeba tsammanin cewa ba za su same shi ba, in talaka kullu wahidin ila hali sabilihi. An gani? Kowa sai kama gabansa. An yi nema, an yi nema, an yi abin da za a iya, shikenan an haƙura, yanzu an bar wa Allah. Akwai wanda ɗan uwansa ya ɓace tun ɗansa na goye, yanzu ɗan ya yi aure na da 'ya'ya uku, kwatsam ran nan sai gashi an gan shi. An fahimta ai? Ya ɗan uwansa ne ya ɓace, ya bar mata, ya bar yaro ɗan ƙarami, ɗan ƙarami, ɗan na goye, ya ɓace, aka neme shi aka rasa, aka yi ta bincikawa ko ina, aka yanke tsammani. Matar ta je ta aure, ɗan kuma wan ya ɗauka ya girma a hannunsa, ya yi aure hada 'ya'ya. Ran nan sai ga uban ya bayyana. Ana ganewa? Wannan yana daga cikin.
Idan Allah ta'ala ya tsaro tsari, abinda Allah ya tsara shi ake. Jama'a, mun fahimta? To kun ga su waɗannan sun zo neman ɗan uwansu garin Makka, an neme shi, an duba, amma ya ɓace, ba a samu ganinsa ba. Suka ɗeba tsammani, yanzu kowa ya kama gabansa, an daina neman ɓatacce. Zalla Yasiru fi Makkata, lakin lam yakun lahu usratun tadfa'uhu. Shi dai Yasir sai ya zauni gari. Dama ina suka zo neman? A garin Makka. Da aka nema ba a samu ba, sai ya mai da garin Makka a matsayin nan ne zai zauna, sai ya zaɓi Makka a matsayin wurin zama. Sai dai ba ya da usra, ba ya da dangi waɗanda za su kare shi, wala ashirata ta'awihi wa tahmihi, ba ya da wasu dangi ko ta jama'a da za su ba shi kariya, su tsare shi idan aka taso masa. Domin mutum yana buƙatar danginsa da 'yan uwansa don ba shi kariya in wani abu ya taso. To shi ba ya da. Fama kana minhu illa an halafa Aba Hudhaifata ibn al-Mughira al-Makhzumi. To dole ne ta kama shi ya nemi haɗin kan wanda ake ce ma Abu Huzaifa ibn al-Mughira al-Makhzumi, ala adatin nasi yawma idhin. A yanayin mutane a irin wancan lokaci haka ake yi. Idan kuna da rauni, ƙabila ku 'yan kaɗan ce, sai ku samu masu ƙarfi ku haɗa kai da su. Eh, sai ku haɗa kai da su. Maja kenan. Dole idan an haɗa kai da su, in wani abu ya taso za su dafa muku. Ana ganewa? Kun yi abokantaka. Hilfu shine abokantaka. Jama'a, muna gane wannan? Wannan abu ne ba wai Musulunci ya ƙarfafi ƙabilanci ba, a'a, amma Allah ya yi ƙabilu manya da ƙabilu ƙanana. Duk wanda ya duba wani bincike da aka yi kwanan nan, an gano cewa babu ƙabila da ta kai Hausawa yawa a duniya. Ka ji wani ikon Allah, duk da ba wuri ɗaya suke ba, yawa. Ƙabila ɗaya, Larabawa ai ƙabila ƙabila ne, ba Larabawa a dunkule ba, a ware Balarabe kaza ba, a ware iya Hausawa. To wannan bincike ne na 'yan bincike, Allah shine mafi sani. Ana ganewa? Amma dai alama na gwada maka cewa Hausawan suna da me? Suna da yawa a duniya, tunda har duniya ta san da su, ana maganin su suka fi yawa a duniya, tunda suna nan ƙasa ƙasa, wuri wuri daban-daban. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, bincike ne ana yi, kamar yadda aka gano duniya akwai yare kamar 7,000 da wani abu. Hausa ita ce yare ta 11 duk duniya. Yare, kaga shi ma wancan bincike ne, ita ce yare na nawa? Na 11. To ko wannan dai biyun, duk wanda ka ɗauka ya gwada maka in dai cikin 7,000 ka zo na 11, malam, dole a yi da kai. Ana fahimta? To idan aka samu ƙabila, don ina mai tabbatar ma inda ƙabilar Hausawa fitinannu ne, to Afirka sai dai kowa ya bi su. A Afirka sai dai kowa ya bi su. An fahimta? Ba Najeriya ba. Da haka kaga aka zo maganar Najeriya, kamata ya kowa ya sallama. Ana duba waɗanda suke da aksariya ne, waɗanda suke da majority, sai a sallama al'amari gare su. Ba a wayi gari majority kuma suke bin wasu ba. Wannan lalacewa ce, kuma kowa ya sani, ko ba haka ba? A kuma kowane tsari, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba Qurayshawa danginsa, ya ce shugabanci bayana yana cikin Qurayshawa. Akwai wanda ya zargi Annabi ya yi kabilanci? Jama'a, ko kuna ganewa? Bai zama kabilanci ba, akwai dalili. Kuma saura suka sallama, kuma haka aka ci gaba. Daula ta Banul Abbas, daula ta Banu Umayya, duk ba Qurayshawan ba ne? Kowa yana jingina kansa, yana karewa da shi dan uwan manzon Allah. Jama'a, muna gane wannan? Haka abin yake tafiya. So abubuwa ne yanzu zai gansu wani iri, ko ban fahimci abin ba ne, ko dai ka ce ra'ayi ne. Amma dai ala ayi hal, kuna da yawa ku koma mabiya, to kuma ba ku yi wa kanku tsari ba. Idan kuka yi wa kanku tsari, ku ba mabiya ba ne, ku ya kamata a bi ku. Duk abin da ake nema ba yadda za ce ku ba ku iya ba da shi ba. Jama'a, muna fahimta? Kamar ƙabilar Fulani. Ƙabilar Fulani ƙoƙari ma ake a ce 'yan ta'adda ne gaba ɗayansu, ƙoƙari ake a ƙarar da su ma a bayan ƙasa ta kowace hanya. To shi ko mutum in matsi ya mai yawa, sai ma ya burkuce gaba ɗaya, ya zama bai da tsari. Duk wannan matsalolin da kaga ana samu, ana ganewa?
Kai idan ka ce kana so ka karar da Fulani, baka san ka ɗora kanka aiki ba. Fulanin Najeriya ko na Ghana ko na Mali ko na Nijar, na ina za ka karas? Eh, idan aka samu shugaba mai hikima, sai ya duba ya ga me ya haɗa Fulani da manoma faɗa, kuma ya za a yi wa kowa adalci. Jama'a, kuna ganewa? Wannan ita ce warware matsala, ba ya za a kawo ƙarshen wani ba. Duk wanda ya gano kana so ka kawo ƙarshen shi, shi ma zai fara neman ƙarshen ka. Ba haka ba ne? Shi ma zai fara nema ya zai ga ƙarshen ka. Ƙarshe mai zai faru? A ta zubar da jini. Don haka ya kamata a sanya hikimomi wajen ƙoƙarin daidaita matsaloli. Yau fa musamman kwangila aka ɗau wasu mutane, kwangila na raba kai tsakanin Hausawa da Fulani. Duk gidan da ka tsoma kafa za ka samu mai gidan ba Fulatani ne, mata gidan Bahaushiya. Duk ba haka muke ba? Eh, da wuya ka ƙirga gida uku da ba Fulatana ko ba Fulatani. Sai aka ɗauko kwangila. Ai kwanan baya akwai wata gimbiya, menene, Jaruma, Jaruma me, Jaruma Hausa. Mu duk ta sha nuna mu, duk kun sha gani a matsayin nan wai mu duk 'yan ta'adda ne a Jaruma Hausa. Kawai an tanadi wannan, arnan duniya suka ɗauki nauyi, sun tanade su ne domin tada hankali tsakanin Musulmai Hausawa da Musulmai Fulani. Ana ganewa ai? Mu mun kalubalance, tunda mu ga mu, ni gani ina magana, kuma masallacin nan ina karatu, kuma kun san inda nake, ku fito in gan ku. Ni ga na fito, kun ganni. An samu sun fito? Har yau ba mu san su waye Jaruma Hausa ba. To yanzu saboda Allah, inda gaske ake yi, mutane za su yi bidiyo su dora, a ce gwamnati bata san su ba? Jami'an tsaro na farin kaya ba su iya bankaɗo su? Tun da fitina za su haɗa, me ya kamata? A bankaɗo su. Malaman Fulani, Ɗan Fodiyo ɗan ta'adda, ba haka suke faɗi ba? Da ba wani malami da ka sani, su Professor Mansur, su Dr. Rijiyar Lemu, ba malamin da ba su zaga ba, babu shi. Da sunan malamin Fulani ne. Duk mai manufarsu? Raba kan al'umma, raba kan musulmi. Wannan ita ce manufar, kuma har yau ba a gano su ba. Tunda haka za mu ce ba mu ga inda gwamnati ta gano su ko aka yi maganin su ba. Ƙarshe da ni nake maganar da Jaruma Hausa suke yi, da yanzu an neme ni. Ba su ko kun fahimta ba? Da yanzu an neme ni. Me zai hana su a neme su? A neme su. Waye su? Kuma wake ba su kuɗi? Wake ɗaukar nauyinsu? Me yasa suke haka? Menene rigimar su da Fulani? In suna da rigima, su je kotu mana. Jama'a, ko kuna fahimta? In suna da matsala, su je kotu. Wallahi jama'a, sai mun yi taka tsantsan akan abubuwan da ke tafiya. Nakan ce wai al'umman mu, irin wasan da ake da hankalin su gani ne ba su yi, ko kuwa sakacin ya kai haka? Yanzu ga wani ya zo Maka, ɗan uwansu Balarabe, amma ba ya da ƙabila wanda za ta ba shi kariya. Hakan ya sa dole ya nemi waɗanda suke 'yan gari ya haɗa kai da su. Akwai raɗa za ka buƙace su. Ana ganewa? Rana za ta zo za ka buƙace su. To kaji, to mu je. So aka ci gaba da tafiya a irin wannan wato yanayi. Fama kana aina karanta ko ahabba Abu Huzaifa ta Yasiran. Abu Huzaifa ya ƙaunaci Yasir. Lamma ra'a ko lima ra'a, lamma ra'a kai, lima ra'ahu minhu min jamili sifati, saboda abin da ya gani na kyawawan ɗabi'u, wa husnil adati, da kyawawan al'adu. Fama kana minhu illa an zawwajahu min amatin lahu yuqalu laha Sumayyata ko Sumayyatu binta Khibat. Ba abin da yayi face gaggawa ya aura masa wata baiwarsa. Ana ganewa? Ya aura masa wata baiwarsa da ake kira Sumayya. Wa kana min samarati hadha zawaj, daga cikin sakamakon da aka samu a wannan aure, fatan tayyibul ardan, matashi mai kyakkyawan hali. Ana ganewa? Mai kyakkyawan hali shine sakamakon wannan aure da aka yi. To ana haka, in basaka fajrun nuri, sai safiya ta haske, haske sai ya faso, haske ya yi me? Ya faso, ya hudo. Wa ashraka subuhu sururi, Ala yadin nabiyil mabruri. Hakanan safiya ta farin ciki, aiko sai gari ya waye a hannun manzon Allah kubutacce. Wa kanatil a'ilatul mubaraka, wannan zuriya mai albarka, min al'ailati allati hadiyat bil hadi wal imani, suna daga cikin zuriya waɗanda suka rabauta da shiriya da imani. Akan samu a cikin zuri'a wani ya musulunta ko wasu sun musulunta, amma a samu zuri'a gaba ɗaya sun musulunta ɗaiɗaya ne. Daga cikin 'yan ɗaiɗaikun zuri'a da suka musulunta akwai wannan zuri'a tawa ta ainihin Alu Yasir. Fa aslamatil a'ilatu an akhiriha aban wa umman wa banan. Haka aka samu zuri'a gaba ɗaya ta musulunta, gaba ɗayansu, uba ya musulunta, uwa ta musulunta, ɗa ya musulunta. Ai an gama. Wannan baiwa ce, ka riƙe addini, iyalanka su riƙe. Da yawanmu, na sha faɗa wannan, iyalanmu ba su riƙe addini da muka riƙe. Kana addini, matarka tana kallon ka wani mutashaddidi, kai mutum ne mai tsanani, baka bari a je yawo, in ana taron suna baka bari, idan ana kaza a unguwa, tana kallon ka wani mutum ne kai mai tsanani. Matarka fa. Allah ya hana abu, Annabi ya hana abu, kana shirye ka bari, matarka ta ce sam sai an yi. Ka ƙulla ta zagaya ta kwanci. Ba haka muke fama ba? Ka ƙulla ta kewaya ta kwanci, ita ga yadda take so. Ya za a ce ba za a yi kaza ba? Yanzu mutane da dama suna so su aurar da 'ya'yansu auren musulunci, aure na musulunci, a ce an zo neman aure, an biya sadaki kaɗai, an ɗaura aure kamar yadda ake zamanin Annabi, ba tarkace ba hayaniya. Mace ta ce cabɗi, iyattawa a ban yadda ba. Eh, shi ko sololo ya ce to yanzu ya za a yi? A ni ba zan aurar da 'yata ba kamar 'yar tsiya, kamar 'yar tsuntuwa. Ba haka suke faɗin kalamai miyagu ba? Eh, ai ba tsunto ta ne ba, wai miji take gayawa ba tsunto 'yarta ta yi ba. Shi zai faɗa haka ko ke? Ai ya sani. Ko gaya mai kike, ki faɗa ma wanda bai sani ba. To amma da yake addini kana yi ne, ƙarshe 'ya'yanka ba su yi, kana yi, ƙarshe matanka ba su tare da kai. Eh, ƙila ma jira suke ka mutu su ci gaba da sheƙe ayarsu, duk wani saɓon Allah da ba su samu dama sun yi ba, yanzu mai takura ya mutu, mai wa'azi ya mutu, daman sheƙe aya ya samu ko? Eh, a yadda take gaya muku mata yadda aka yi da su wani lokaci can shekaru sadda ake yayin kalangu. Kalangu, duk gidan da aka yi aure za a ɗauko mai kalangu, duk gidan da aka yi aure za a ɗauko mai kalangu. Waɗanda suka yi tashi tsaye suna yaƙi da wannan abun, irin su Malam Sanusi Khalil. Ta kusa Malam Sanusi Khalil, ɗaya daga cikin manyan malamai a Kaduna masu wa'azi. Ko ina yana matashi, a je nan a yi wa'azi, kalangu ba kyau, sharri ne, bida'a ne, Allah, a je can a yi. Kullum Malam Sanusi Khalil, ba dare ba rana. Sai a samu wata fitsararra ta ba mai kalangu kuɗi, ta ce a kaɗa mun kiɗan Sanusi Khalil sarkin wa'azi. An gane ai? Mai kalangu, e ga wannan na baka, ka buga mun kiɗa na Sanusi Khalil sarkin wa'azi. To kaji, ba dai ya tasa su gaba ba. Ware mutum. Wai nan yana yaƙar laifi, ana me? Ana yaƙarsa. Kai ka isa kai wa'azi ba a yaƙe ka ba? Sai ma an ɗebo sharri an zuba ma tukun za ka gane da kai ake. To idan ka ga Allah ya taimake ka kana addini, zuri'arka suna yi, malam, ka gode wa Allah. Kana addini, zuri'arka tana yi, ba tana kwancewa ba, ka ce alhamdulillahi. Mada Ammaru ibn Yasirin ila madrasati da'wati sirriya. Shi dai Ammaru ɗan Yasir ya tafi wannan makaranta da aka buɗe ta sirri, makarantar sirri. Jama'a, kai jama'a, yau ga makaranta a fili bayyane da 'yanci an ƙi zuwa. Ba haka ake buɗe makarantar maza ba a ƙi zuwa? To wannan makaranta a ɓoye ake yin ta, amma cika take.
Ya tafi wannan makaranta ta sirri, Daral Arqam Ibnu Abil Arqam. Wa hunaka sa'ida bi liqa'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Anan ne ya rabauta da haɗuwa da manzon Allah. Wa sami'a min qawlihi, ya saurari zance na manzon Allah, ma hazza fu'adahu hazzan, abinda ya taɓa zuciyarsa ya girgiza girgizawa, wa harraka qalbahu tahrika. Maganar da ta ainihin girgiza zuciyar shi, haka ne ko girgizawa, fa'alanaha Ammaru walam yakhsha fillahi lawmata la'imi. Ammar ya karɓi musulunci, ya musulunta, bai ji tsoron zargin mai zargi ba. Ana ganewa? Tsoron me? Zargin mai zargi. Har gobe in dai za ka ji tsoron zargin mai zargi, ba za ka yi abin da ya kamata ba. Tsoron zargin mai zargi, ba za ka yi abin da ya dace ba. Mutane da yawa muminai ne fa, suna son su yi addini, suna son su aikata daidai, amma suna tsoron me za a ce. Bi ma'ana suna tsoron me? Zargin mai zargi. Wala ta'aziba mu'azzib, bai tsaya ya damu da azabtarwa wanda zai azabtar da shi ba. Qala, ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Tsara Ammaru ila ummihi Sumayyata. Nan take wannan matashi ya zabura ya tafi wajen mahaifiyarsa Sumayya, fada'aha ilal Islami, ya gayyato mahaifiyarsa zuwa ga karɓan addinin musulunci. Fama asra an istajabat li da'awatihi. Kai, ya labarin irin gaggawan amsawa da ta yi, kai ka ce ma jiransa take, hatta laka annaha ma'ahu ala mau'id, ka ce jiransa take, yana kira tana karɓa. An gane ai, ba cewa ce za ta tsine mashi ba, zan ɗaga maka nono, a duk ba a kai can ba. Yana kira tana karɓa. Allah ya taimake shi, ya samu sauƙi. Sun mattajaha ila abihi, yana kammalawa da mahaifiyarsa ya gangara wajen mahaifinsa. Fada'ahu ila ma da'a ilaihi ummu, ya kira shi zuwa ga abin da ya kira ummuhu, mahaifiyarsa. Falam yakun abuhu aqalla istijabatin min ummi. Uban bai gaza ba ko bai karanta ba wajen amsa kira yadda mahaifiyar ta amsa. Yadda ta yi gaggawa, haka uban ya yi gaggawa. Kowa ya karɓi addini nan da nan. Intaƙala khabaru Islami a'ilat, ko haka ne? Wato a'ilatu Yasir ila Bani Makhzumin. Labari ya kai wa Banu Makhzum cewa fa zuri'a gidan Yasir da suke sirikanku kuka ba su aure, haka ne ko? Yanzu sun musulunta. Yawwa, yatta kuma sun musuluntar da ita. Fajunna jununuhum, aiko iyayen gidan nan suka haukace. Wahtaraqat qulubuhum ghaizan wa kaidan wa makaran wa kibaran. Habawa, zuciyarsu ta ƙonu da jin zafi da ƙulli da makirci da girman kai. Hankalinsu ya tashi, suka firgice, suka ƙulla abin da suka ƙulla a rai. Wa aksamu la yasta'silunahum ajma'in. Shin haka ne ko? Suka rantse, wallahi sai mun tuge su gaba ɗaya, mun ga ƙarshen su, illa idza adu ila ibadatil asnami. Abu ɗaya zai kuɓutar da su, in sun dawo bautar gumaka. Illa idza adu ila ibadatil asnami, wannan shine kadai. In ba haka ba, to ba abin da zai yiwu, sai ko mun ci gaba da azabtarwa. Waraha Banu Makhzumin yursiluna ala al-abi wal ummi wal ibna wabilan min at-ta'dhibi. Aiko aiki ya fara. Banu Makhzum suka ci gaba suna aika wa wannan uba da wannan uwa da wannan ɗa wabilan min at-ta'dhib, wani irin narko na azaba. Jama'a, muna ganewa? Daga lokacin da ka zama na Allah, jarabawa sai wadda ka gani. Inda ka zama na Allah, kana zama na Allah, Malam, za ka ga jarabawa iri-iri, kala-kala. To kaji, faja'alu ya'khudhuna al-abawaini wa fatahuma ila batha'i Makka. Haka suka ci gaba da ɗiban waɗannan iyaye guda biyu da wannan ɗa nasu, suna zuwa da su rairayi na garin Makka. Dan kaga ai dutse za ka gani yayi baƙi ƙirin saboda rana. Haka ake shiga da su rairayin Makka. Wa yulbisunahum duru alhadid, a sanya su saka sulke na ƙarfe, riga ta ƙarfe. Muna ganewa? Riga ta ƙarfe. To kaji, sulke na ƙarfe. Wa yasharunahum bi ash'ati shamsi, su gasa su da zafin rana. Wa yamna'una anhumul ma, su hana masu ruwa. Wa yata'aqabuna alaihim bidarbi, su riƙa duka, hatta idza jaffat minhumul huluqa, kai saboda bala'in azaba sai da makogwaransu ya bushe. Ai kaga ko azumi mutum ya kai makogwaro ya bushe, malam, wani ya kama shan ruwa sai an kwaci. Eh, saboda me? Duk inda yake dan motsawa ruwan ya dan katse, ba ruwa a jikinsa. Haka suke masu duka. Wa yabisatil uruq, a wayi gari makogwaro jijiyoyi sun riga sun bushe. Wa tashaqqaqatil julud, fata ta tsatsage. Wa salatid dima'u, jini ya kwararo. Kullum wannan sai an yi shi. To idan sun ga jini ya kwararo, makogwaro ya bushe, fata ta tsage, tarakuhum fi dhalika al-yawmi, sai su ƙyale su sai gobe in sun mamuro a ci gaba da azaba. Li yu'idu ma'ahumul karrata fi sabahil yawmi tali, don a ci gaba gobe. Yanzu a cikin mu nan wa aka yi wa haka? Akwai wanda yake tunanin za a yi masa haka? Mun tsinci musulunci kyauta kuma mun ƙi, ko ba haka ba? Mun ƙi mu yi abin da ya dace. Damar da muka samu a yau, da waɗannan sun samu dama, Allah kaɗai san abin da za su yi. Damar da muka samu yau ga ta a hannunmu. Ba wanda ya hana ka je ka ɗau karatu, ba wanda ya hana ka musuluncinka, ba wanda ya hana ka sallah, ba wanda, abubuwa da yawa ba hana ka ba. To kaji, wasu haƙoƙin namu mu ne ma muke ƙyale su, ko da a gwamnatance. Ba inda gwamnati ta hana mu abu, amma da yake matsorata ne sai mu ƙi nema. A sa 'ya'yanmu suna zuwa makaranta da wando da shiga ta lalacewa ta fitsara, saboda ko taro aka kira na PTA, ni da kai ba mu zuwa, ko ba haka ba? Don haka sai wa'incan su je, sai a ɗauki dokokinsu a sa, abin da suke so shi ake yi, saboda ba mu da haɗin kai. Mu bil'ahara ka ce ba mu da jagoranci. Amma menene alaƙar tsaraici da karatu? Akwai? Ba alaƙa. Idan 'yar musulma ta zo ta sa hijabin ta cif irin na gidansu, ita kuma wancan in za ta yi tsarinta na nasaranci, ita ma da hijabin za a ganta. Ko ba ga sanan muna gani ba? Idan ba za ta yi ba, za ta yi irin na addinin Amerika, tana iya yi, sai su zo su zauna, ga wannan cinya waje, ga wannan cinya rufe jikinta. Akwai wanda ya hana wannan? To amma baka nemi haƙƙi ba. Idan baka nema ba, za ka samu? Waɗanda suke da ilimin zamani da na sanin haƙƙi, su fa ba damu su su karɓo haƙƙin musulmi ba. A'a, ina rigima za ta kaure ya shiga tsakani ya samu abinci. Shi iliminsa ba na taimakon addini ba, rigima yake jira ta kaure shi ya samu abinci, domin mayunwaci ne shi, bawan ciki ne. Me kai wa addininka da iliminka? Eh, ku duba ku gani fa, barna mutane suka yi, ga ƙa'ida bai kamata a kare su ba. Lokacin da aka samu gawan Janar Alkali an kashe shi a unguwar da aka samu, ko ba haka aka yi ba? Mutanen nan da aka kama su, ga wanda ake zargi, an samu sama da lauya 100 cikin arna suna kare su. Kako ga ai a musulunci kare wanda ya kisa haramun ne, baya halatta. Amma su ba tsarin su kalla wanda ya yi laifi, an samu sama da lauya 100 volunteer suna kare su, kuma magana ta tafi mai a darajar riya, ba magana ta tafi a banza ba, ko ba haka ba? Ko zuwa yanzu akwai abin da aka yi? Idan wannan gwamnatin da ake kyautawa zato ta kasa yin komai a kai, ban tsammanin ta gobe ta wani abu. Ana fahimta ai?
Menene saƙon da nake baku? Idan wani abu ya taso, lauyoyinsu ba su jin kunya zuwa su kare addininsu. Lauyoyinmu fa, ban ce duka ba, amma da yawa ba ruwansu da musulunci. Da yawa ba ruwansu da musulunci. Hai na wani karatu in ta kama in yi, wani aka samu mai kishi cikin 'yan sanda, lokacin da aka samu can ɓangaren musamman ƙasashen Yarbawa aka yi wannan kisan na baya-baya, duk da wasu ba su a faɗi wa ƙabilanci ne, wanda ya kisa bai ƙabilanci ba sai ni nan na faɗi, ai kowa ya san an yi. Ina jin Ile Ife ne ko baya bayan nan dai da aka yi wani kisa a ƙasan Yarbawa, aka kashe mutanen mu sosai ko musulmai, dan duk wanda aka kashe musulmai ne. To wanda yake shugabancin 'yan sanda na wannan yankin ya kama mutane da yawa waɗanda aka samu da hannu a ciki. Aikin sai ya kama ne ya kai ina? Wurin shari'a. Mutanensu suka zo kare su, mu kuma mutanenmu ba su zo kare jinin 'yan uwansu ba. Ƙarshe magana ta watsi. Ba haka aka yi ba jama'a? Kuna fahimta? Saboda su waɗannan karatunsu ba na taimakon gidansu ba ne, ba karatu ba ne na taimakon gidansu, ba karatu ba ne na taimakon addini, ba karatu ba ne na taimakon al'ummarsu, karatu ne na neman abinci. Shi mayan abinci ne, duk inda zai samu abinci nan ne gaban shi. Wannan shi ne abin da ke gabansa. Ce ina kake mayan abinci, ga aiki, ce to mu je ayi, zai samu kuɗi. Ina al'ummar ka take buƙatar ka babu ilimin ka fa kawai zaka ba da, ba ko kwabo zaka ba da ba. A samu waɗanda za su bi magana har ƙarshe, ko ba ka ba? Idan na ci gaba da kawo irin wannan suna nan, in ba daga baya baya ba rasa wannan wanda ake ce wani wane ne yalo, wani yaro wanda aka kama, su waye suka tsaya mai? Su ɗan yankin su sun tsaya mai wannan magana. Mu yankin mu mutum nawa ne? Ɗaiɗaiku ne. Irin su Sanata Kabiru Gaya, Allah ya saka masa alkhairi, ya yi ƙoƙari ya tsaya. Akwai wasu ɗaiɗaikun lauyoyi, amma ya kamata abin ya zama da gaske muke yi. Kai mu ina ga sarkin gari ne ma ya ce a ba da shi can a shari'a, saboda ba ya shari'a a Kano ba, can garin su ce ba mu yadda a kawo shi, a zo nan a yi shari'a, ko ba haka ba? Kai ka san ƙiyayya ce ta ya samu nasarar musuluntar da yarinya, bai wuce haka ba, bai wuce haka ba. Ai malam, za mu ta kawo abubuwan nan suna da yawa. Shi yasa soja ne kai, ɗan sanda ne kai, menene kai, ilimin ka ya zama na kare gidanku, ilimin ka ya zama na me? Na ba gidanku kariya, ya zama haka. Allah ya gyara zukatanmu. Haka aka ci gaba cewa sai an ga ƙarshen su, sai in sun dawo bautar goma ta aka ta a zo rairayi, a ba su azaba, a yi duka, kai abubuwa dai. Walaƙad marra bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin wa hum yasumunahum su al'azab. Wata rana annabi ya wuce da musulman nan ana gana musu azaba, alu Yasir. Fa hazza fi nafsihi annahu la yamliku lahum quwwatan wala nasr. Ya ainihin taba, ya girgiza zuciyar manzan Allah. Annabi ya san ba abin da zai iya musu a lokacin na taimako. Wa waqafa alaihim wa qala, annabi ya zo ya tsaya kansu, bayi ne akwai masu su, ana ganewa suna azabtar da bayinsu, kai ya zaka iya? Annabi ya rasa yadda zai taimake su. Ga abin da annabi ya gaya masu don su samu sauƙi, ya ce: "Sabaran ala Yasir, ku yi haƙuri ya ku iyalan gidan Yasir, ku yi haƙuri da wannan azabar da ake muku. Fa inna mau'idakumul janna, mahaɗanmu da ku aljanna, mahaɗarmu da ku menene? Aljanna. Ku yi haƙuri, mahaɗarmu da ku shine me? Shine aljanna." To kaji, fahadatin nufusul mu'azzaba, rayukan da ake wa azaba sai suka samu natsuwa. Washtaqat shiddatal azabi muqabil al-fawz bi jannati al ko bi jannati al-wahhab, bi jannati llahi al-wahhab. Wato suka zama ma suna marmarin azaba a madadin aljannar Allah mai kyauta, wanda lam yatil al-amru bi shaykhain al-kabiraini. Su dai tsoffin guda biyu, wato shi Yasir kenan ko da matarsa Sumayya, azaban nan ba su iya ɗaukata da nisa ba. Amma Sumayyatu famarra biha shaytanu Quraishin Abi Jahal, shaiɗanin Qurayshawa Abu Jahal ya zo wucewa, ya ga ana gana mata azaba. Fashatamaha aqbaha shatmi, ya zage ta zagi mai muni. Wa asma'aha alfuhushi ko wa tafahushi, Ya ainihin jiyar da ita duk wani nau'i na alfasha, wal baza, da sakin harshe, wa sayyil hadith, da magana mai muni. Ya sake mata duk wata, ya gaya mata baƙaƙen maganganu. Falam ta'ba bihi, bata damu da shi ba. Walam taktaris bi amrihi, ko hankalinta bata maida cikin sha'aninsa ba. Fa akhadha rumhahu wa ta'anaha fi qalbiha, ya ɗauki mashi ya caka mata a zuciya. Fa kharajat harbatar rumhi, haka ne ko? Tsinin mashi ya fito min zahriha, ta bayanta. Shine suka ce an soka mata mashi ta baya, mashin ya fito ta ina? Ya fito ta ainihin farjinta ko ya fito ta bayanta. Fakanat awwalu shahidatin fil Islami, sai ta zama mace ta farko da ta yi shahada a musulunci. Wa kafa bi hadha wisami sharafan wa majadan. Wannan siffa a kira ki cewa ke ce mace ta farko da kika ba da jininki domin musulunci, wannan ya isa girma, ya isa ɗaukaka. To yanzu an gama da Sumayya. Yanzu abin da zai faru ya riga ya faru. Me ya rage mata? Sakamako. An gane ai, ta gama cinye mai jarabawa, me ya rage? Sakamako. Wannan abin ne da yawa ba mu gane shi ba. Sakamako, mu yadda da sakamako. Me za a samu? Idan kuɗinka aka ce ka bayar, ka gama badawa, to yanzu kana jiran me? Sakamako. In lokacinka aka ce ka bayar, ka gama badawa, kana jiran me? Sakamako. In ƙarfinka aka ce ka bayar, ka gama badawa, kana jiran me? Sakamako. Idan iliminka aka nema ka bayar, ka bayar, ka gama badawa, yanzu me kake jira? Sakamako. To kaji, wa amma Yasiru zaujaha, ko Yasir mijinta, famata tahta nirani ta'azib ko tahta nirani azab, haka shi ma ya mutu ƙarƙashin balbalin wuta azaba. A lokacin da ya cika, wa huwa yuraddidu la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, fakana awwala shahidin fil Islami. Shi ma dai shi ne farkon mutumin da aka kashe a musulunci. Duk wanda ya shahada bayansa ya goya. Yasir ba shahidi na farko. Eh, kuma wannan kashe-kashen ba za a daina shi ba. Idan wani malami ya dame su da wa'azi, su kwaɗe shi. An bai da ai a bi shi a kwaɗe. Ko wani mutum ya san sirrin su, ana ganin zai buɗe, a bi shi a kwaɗe. Wane kaza ma a bi shi a kwaɗe shi. Haka za a yi ta yi har alƙiyamar Allah ta tsaya. An gane ai, a wayi gari ga wanda ya kashe, ga wanda ya sa a kashe, ga wanda aka kashe, ga 'yan kallo sun bayyana gaban Allah. Eh, wannan rana tana zuwa. Ai ka ganin cikinmu kowa yana so ya san wa ya kashe Malam Jafar. Akwai wanda baya son sani? To ku yi haƙuri, a filin alkiyama za mu sha kallo. Kowa nan yana so ya san wa ya kashe Malam Albani. Wallahi wani mutum idan ta bayyana Alhaji wane ko yallaɓai wane ko gwamnati wance ko wane kaza su ne suka sa aka yi waɗannan kisa, malam, in ka gansu za ka yi mamaki. Shi yasa Allah ce yawma tubular sara'ir, ranar tona asiri. Ashe wane da ake sallah da kai a sahun gaba, da ake wuri kaza ana ma kallon na Allah, ashe kai ne ka aikata aika aika kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, ranar tashin alkiyama ta ci sunanta yawma tubular sara'ir, ranar tonan asiri. Sai Allah ka ba mu ikon daidaitawa a nan duniya kafin wannan rana. Tabbas akwai magana, an kwaɗawa ne, an bigewa ne. To kaji, wa ba da istishadil abawai ne. To yanzu mutum biyu sun riga sun mutu ko? Uba da uwa, haka ne? Ƙarƙashin azaba. Khalusal azabu li Ammar, yanzu gaba ɗaya azaba ta tattara ta koma kan Ammar. Azabar da ake wa baban shi, da wadda ake wa maman shi, da wadda ake mashi, duk sai aka haɗa mai, ya gada, ya gaji azaba. To kaji, walaqad jawaza mu'adhibuhu hududal insaniyati bal wal hayawaniyya. Waɗanda suke masa azaba a wajen azaban, malam, sun wuce iyaka na abin da ake ce ma humanity. Irin ce wannan ɗan adam ne, duniya ba ta yadda a yi mishi irin wannan azabar ba. Shine insaniya ko? A matsayin shi na ɗan adam bai cancanci wannan ba. Kai, sun ma wuce iyaka da dabba.
Abinda suka yi mashi, ko dabba bai cancanta ya mata haka ba. An banci magana ai. Sun wuce limit, iyaka na mutuntaka, sun wuce iyaka na dabbanci. Abinda suka yi yafi dabbanci dabbanci. Kun banci magana? Abinda suka yi iyakar dabbanci annan. To kaji. Wa fi zata yawmin aqbala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hazinan mahamuman maghmuman makaruban. Wata rana Ammaru kenan ko? Haka ne? Ammaru ya taso wa manzan Allah hazinan, yana cikin baƙin ciki, mahamuman, cikin damuwa, maghmuman, yana wato zuciyar shi na murtuke, makaruban, yana cikin baƙin ciki. Haka ya taso wa annabi da damuwa. Wa qad hawala an yanzura ila annabi sallallahu alaihi wa sallama wa an yamla ainahu minhu. Yayi ƙoƙari ya kalli annabi, ya haɗa ido da annabi, falam yastati an yarfa basarahu ilaihi. Bai iya ɗaga idonsa ya kalli manzon Allah ba, bai iya ɗaga kai ya kalli annabi ba ko ɗaya. To kaji, faƙala lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya kalle ka ya san akwai magana, ya ce: ma wara aka ya Ammar? Menene labari? Me ka taho da shi? Faƙala Ammar, Ammar ya ce: sharrun mustatirun ya Rasulallah, tattare da ni akwai wani irin sharri mai tartsatsi, mai watsuwa, sharri babba. Faƙala ya ce: wa ma zaka? Me ya faru? Haka ne? Wa ma zalika? Me ya faru? Faƙala ya ce: uzibtu amsin hatta nalani min aljuhudi wa durri ma law nazala bi jabalin lasadda'ahu. Jiya ya Rasulallah na sha azaba, ba wai ina kawo ma ƙara azabar da na sha ba, a'a, irin azabar da aka yi mani jiya, wahala da na sha da cutarwa, ko dutse aka ɗora mawa sai ya tsatsage. Ana ganewa? Ko dutse aka ɗora mawa sai ya tsatsage. Yanzu yana gaya wa annabi irin girman azaban. Yanzu wannan wani saƙo zai bayar, ba azabar ba ce damuwar shi, abin da ya faru bayan azabtarwa. Kun gane maganarsa? Amma in ba a san uzurin mutum ba, ba a sanin don me ya faɗi kaza. Thumma inna a'da Allahi lam yaktafu bima arraduni lahu min harril hawajiri. Ya Rasulallah, maƙiya Allah ba su gamsu da abin da suka jefa ni a ciki ba na zafin rana. Fa ahraqu jasadi bin nari, sun ƙona jikina da wuta. Wa ma zalu yurghimunani ala naili minka, ba su gushe ba suna matsa mani, suna tasa ni gaba akan sai na taɓa mutuncinka. Wa zikiri alihatihim bi khairin, in yabi allolinsu. Hatta fa'altu ya Rasulullahi, dai daga ƙarshe to dai na aikata abin da suke nema. Thumma akhadha yabki buka'an yuqatti'ul quluba, ya ci gaba da yin kuka, wani irin kuka da yake kekketa zuciya. Kai da ka ga mai wannan kukan, ka san ya shiga wani irin bala'i, ya shiga wata irin damuwa. Bismillah. Qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ko sai annabi ya ce masa: wa kaifa tajidu qalbaka ya Ammar? Da aka sa kai wannan magana da kai mara daɗi, ya kake jin zuciyarka yanzu? Faƙala ya ce: ajiduhu mutma'innan ya Rasulallah, a natse nake jin zuciyata, na yadda da Allah, na yadda da kai a matsayin manzon Allah. Faƙala ya ce: la alaika, kada ka damu. Wa in adu ila mithliha, idan suka ci gaba da ma irin wannan azaba, fa'ud ila mithla ma qulta, ka maimaita musu abin da ka faɗa, na baka dama. Ana ganewa? Na baka dama. Wato malam, musuluncin nan da wuya mun fahimce shi. An gane ai? Ashe akwai yanayin da mutum zai shiga a bashi irin wannan dama dan ya ceci mai ransa. ثم أكرم الله عز وجل عمارا وأنزل فيه قرآنا.
Daga nan Allah ya girmama, ya daraja Ammar, ya sauke aya musamman akan maganarsa. Faƙala ta'ala, Allah ta'ala ce: man kafara billahi min ba'di imanihi. Allah ta'ala ce kaga wanda ya kafirce wa Allah bayan da ya yi imani, to yana nan a kafiri. In dai ya kafirce wa Allah, kafirin ne cikakke, illa man ukriha, wanda kadai baya kafirta wanda aka tilasta masa, ya zama wa qalbuhu mutma'innun bil imani, zuciyar na cike da imani, wannan shine bai kafurta ba. In dai mutum yayi wa Allah kafirci ya kafurta, to ya zama mai, ya zama kafiri. Illa man ukriha, sai wanda aka tilasta mawa. Kai, wannan illa ta taimake mu. Wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadara. Kaga wanda ya kwankwadi ya cika zuciyarsa da kafirci da gangan, wa'annan fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim, suna da fushi daga Allah da azaba mai girma. Wannan aya akwai maganganun malamai akan ta da dama, amma kamar yadda aka sani ba tafsiri muka zo, muna faɗin abin da ya faru ne a tarihance don mu wuce. An fahimci magana? Mai son ƙarin bayani sai ya leƙe-leƙe cikin littafin tafsiri. Walamma hajara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila al-madinati al-munawwara, kana Ammaru min as-sabiqina ila al-hijra. Ammar yana daga cikin farko farkon hijira. Fama an balaga Quba, abinda zai baka mamaki, yana isowa masallacin ko inda garin Quba yake, haythu yanzilul muhajiruna, inda muhajirai ke sauka, hatta da ahum ila bina'i masjidin, ya gayyace su cewa ku taya ni in gina masallaci a garin nan. Haithu, haka ne wanda ya yuqimuna fihi sala, inda za su tsaye da sallah. Fastajabu li talabihi, kowa ya amsa masa. Farkon abin da ke ɗaga darajar ku, yake nuna identity, huwiya ta addinin ku, a ga kun ɗaga masallaci. Duk abin da kuke da shi a garinku, kamfanin taliya, kamfanin kaza, in dai ba ku da masallaci na kirki, ba ku cimma komi ba. Ana ganewa? Amma inda masallaci, malam, masallacin zai ɗaga wurin. Duk yaron da ya taso a nan unguwar, kaga ya kimtsu, ya natsu, ya zama ɗan ƙwarai, wannan masallacin da muke ciki yanzu baya rasa nasaba da wannan aikin. Wannan makaranta ba ta rasa nasaba da wannan aikin. Kun fahimci magana ta? Haka idan wani ya muku gidan kallon bal, idan 'ya'yanku suka koyi yawon banza da shaye-shaye, gidan bal, gidan kallo, gidan kaza, gidan dambe, don gidan dambe ba abin da kake gani daga karuwai sai 'yan daudu. Gida ne da kake ganin 'yan iska samfari samfari, ko ba haka ba? Idan aka laƙa muku shi a unguwa, haka 'ya'yanku za su ci gaba da ɓalgacewa, suna lalacewa, suna ɓallewa daga hannunku, suna lalacewa. Ashe kenan abin da ake fara yi a gari in ana son garin ya kimtsu, me ake fara yi? Masallaci. Wannan magana ko taimaka daɗi ko ka taimaka daɗi, kai ma ka san haka take, ko ba haka ba? Ka san haka take. Ya rage mutane su ga me za su yi. To kaji, aka gina masallaci wa ta'addadat, wannan shine ko? Fakana Ammaru, wannan mun karanta. Fakana Ammaru awwalu man bana masjidan fil Islami. Ammaru ne farkon wanda ya gina masallaci a musulunci. Ammaru dan Yasir. Ginin masallaci, a gina masallaci ginanne, shine farko. Wannan duk kafin isowar manzo sallallahu alaihi. Wa ta'addadat butulatu Ammar radiyallahu anhu. In kana neman gwarzantaka da jarumtaka ta Ammar, suna da yawa, ka duba tarihi. Amma mu fara leƙo filin Badar. Fa fi yawmi Badarin qatala al-batalu tahta rayatin nabi sallallahu alaihi wa sallama qital al-abtali. Wannan jarumi yayi yaƙi ƙarƙashin tutar manzon Allah, yaƙi irin na gwaraza. Wa kana ridwanullahi alaihi yudrabu bihi al-mathalu fi shaja'ati wal fida'i. Kai, wannan bawan Allah ana buga misali da shi a wajen jarumtaka da fansa da yake fanso manzon Allah. Wa fi yawmil Yamama, ran da aka yi faɗan Yamama, faɗan Musailamatul Kazzabi, Ishtadda al-qatlu fi ashabin nabiyyi alaihi salatu wassalam. Kisa yayi yawa tsakanin sahabban manzon Allah. Musailama yayi wa annabi banna, ya kashe mutane. Wa asra al-mautu ila hamalatil qur'anil karim. Mutuwa kuwa ta yi gaggawa cikin alarammomi. Ai a wannan fada an kashe alarammomi. Kasan ba a Alaramma rago, bai yiwuwa a ce wane Alaramma ne mahaddacin qur'ani, rago matsoraci, wallahi bai yiwuwa. Ana fahimta ai? Duk wanda ka gan shi mahaddacin alƙur'ani ne, in dai mahaddacin ne da gaske kuma yana bin alƙur'anin, ba rago ba ne kuma ba malalaci ba ne. Ka je ka duba tarihin mahaddata alƙur'ani. Mutum ya karanta ayar jihadi kuma ya bari ka riga shi mutuwa wurin jihadi, bai yiwuwa. Da an ce hayya alal jihadi, sai ya ji ayoyin jihadi suna mishi yawo cikin ƙwaƙwalwa. Kafin ka ankara shine a gaba. Wannan ya sa mahaddatan ƙur'ani a faɗan Yamama su aka fi kashewa. An kashe mahaddata da yawa domin su ne gabade gabade. Duk wata falala da kake sani na jihadi, su a kansu take, tana nan a ƙirjinsu. Don haka su ne gaba. To wannan kisa da aka yi wa mahaddata, wa zulzilatil ardu tahta aqdamil muslimin, aka girgiza ƙasa a ƙarƙashin takon musulmi ko inda zalika, a wannan lokaci, wa qafal batalul basilu, wannan jarumi albatalu albasilu wanda yake gwarzo, ya tsaya ala sakharatin mushrifa, akan wani dutse da ya daga, wani dutse da ya tudu. Wa qad quti'at udhunuhu, a lokacin da ya tsaya zai yi jawabi, kunnan sana lilo, an riga an sare kunnan. Wa baqiyat alikatan bi ra'sihi. Malan allura fa za a yi wa mutum kaga yana kyarma. Allura fa, mace na kukan allura, namiji na kukan allura. Iko sai Allah. Wannan sahabi Ammaru dan Yasir, fada ake aka datse mai kunne, kunnen bai ida cirewa ba, fata ce ta riƙe kunnen, yana reto, amma kuma tashi zai iya yi jawabi a kare addinin Allah. Me ya same shi? Daga baya ya leƙa ya gani. Eh, daga baya ai zahabar rijal, zahabar rijal, mazaje sun ba da baya. To kaji, wakala ce: ya ma'asharal muslimin, ya ku taron musulmi, amin aljannati tafirrun? Wai gudun nan da kuke, aljanna kuke guje mawa? Duk wanda aka kashe fa sai aljanna. Shin wai aljanna kuke gudu? Ilayya, ilayya, ya ma'asharal musulmi, kowa ya hawo inda nake. Thumma mada amamahum, ya ce to duk ku shiga bayana ni ko. Fahamalu bi hamalatihi, irin yunkurin da yayi, yunkurin Ammaru dan Yasir wanda ya yunkura, sai musulmi suka goya mai baya, suka yunkura, da wannan yunkurin aka gama da Musailama. Ana ganewa? Me yankakken kunne ana yaƙi. Eh, to yanzu mutum ya targaɗe magana zuwa masallaci, ai shikenan. Duk wani hadisin da zai bashi dama ya kwanta a gida kai ya je sallah, sai ya kawo shi. Targaɗe ce, a targaɗe gare ni, subhanallahi. Eh, targaɗe a yatsa, sai i nemo hadisin da zai nemo da zai ɓoye bayan sa kada ya je sallah. To wanda ya nemo hadisi ya yi targaɗe a yatsa, ya nemo hadisi ya ƙi zuwa sallah, don Allah za ya tafi yaƙi? Ba sai ko bai ci misali ba, ai magana yaƙi ai bai taso ba. Kuma wannan magana da ake haka muke, idan ana faɗa mana dan mu gyaru, sai wani ce ga ya ci ana zagin mu, ko wai zagin mu ne ma ake. To an bar zagin ka. Wa fi ahdi amirul mu'minin al-awwab Umar bin al-Khattabi, zamanin sarkin musulmi Umar dan Khattabi, wallahu al-Kufa, Umar dan Khattabi ya bashi gwamna a Kufa. Wa ja'ala ma'ahu Abdullahi ibn Mas'ud, ya hada shi da Abdullahi dan Mas'ud. Ammaru ne gwamna, Abdullahi dan Mas'ud yana tare da shi. Wa kataba ila ahliha, ya rubuta zuwa ga 'yan garin, ya kulu, yana cewa: amma ba'adu, bayan wannan, fa inni qad ba'astu ilaikum ammaran amiran, na turo muku Ammaru a matsayin gwamna, wa Abdullahi ibn Mas'udin mu'alliman wa waziran. Abdullahi dan Mas'udu shine malami kuma shine matsayin waziri. Koyarwa da ba da ilimi da da'awa ofishi ne nawa?
Abdullahi dan Masa'udu. Ofishin tafiyar da gwamnati kuma ofishi ne nawa? Ammaru. Ana ganewa? Wai so ake a cikin irin wannan yanayi a samu. Yanzu wani cewa yake kada malamai su yi wane ne, ka su yi magana akan siyasa da sauransu. Wannan dan barna ce. Na sha faɗa mana, har muhadarori na yi. Ko ba haka ba? Demokaradiyya in dai ana yin ta har ranar tashin alkiyama, ba yadda za abubuwa ya mana kyau, saboda mun bar Allah ne muka kama ta. Dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Haka ne? Akalla mun kai miliyan 60 ko 70 a Najeriya musulmi, mu kasa sama kanmu mafita. Menene muka rasa? Me ina Allah ya baro mu? Amma muka ce lalura ce, muka kwanta a ciki. A haka ma wai a nuna wa jama'a cewa ku zaɓi na ƙwarai, ko ana ganin wane ya fi dama-dama, sai a waye gari kowa yana irin faɗin magana da ya ga dama. Ko malamai suna magana akan siyasa, abinda ya kamata malamai su yi shiru. Sun yi shiru, matsala. Sun yi magana, matsala. Eh, eh, akwai wanda ni yake gaya mawa kalma da kalma, ni yake gaya mawa kalma da kalma, wai cewa da kuke yi a zaɓe Atiku kuɗi aka baku, kalma da kalma. Na ce mashi tun 2003 nake bin bayan Buhari, ko sisi bai taɓa bani ba, ni ma nake bashi. 2003 ko 2007 ya fara neman takarar shi? 2003. To tun lokacin ban rabu da shi ba, kuma duk wanda ya san da yawan kunan shaida ne akan haka. Aka zo 2007, shi ma ina yin shi, ko sisi bai bani ba. A'a, fahimta ta ce 2003 a ce an karɓo gwamnati daga Obasanjo an ba Buhari a matsayinsa na musulmi. Fahimta ta ce, kuma kai ma kana da taka. Ta yiwu muna daidai da kai, ta yiwu ka saba mani, amma fahimta ta ce. Kai baka isa ka hana ni fahimta ta ba, ko ni in hana ka fahimtar ka. Haka ne ko ba haka ba? Aka zo 2007, na ce ban canja ba, ina nan tare da shi. Shi din nake ga ban ga wanda ya fi shi ba. Aka zo 2011, haka dai shi din na sake yi, bai fa ban ko kwabo ba. Ina so ku riƙe wannan, ba sisin da ya bani, ra'ayina ne nake da fahimta ta, iya fahimta ta kenan. Aka zo lokacin da ya ci zaɓe, shine 2015 ko? A taho wadda ake har lokacin Yar'Adua, na sha faɗa a karatu, ni ban zaɓi Yar'Adua ba lokacin Yar'Adua, amma da Yar'Adua ya fara yin abin kirki kuma ban yi gaba da shi ba, don ba na ƙi Yar'Adua ba ne don ba musulmi ba ne, a'a, a fahimta ta Buhari ya fi Yar'Adua. Ta yiwu fahimta ta ta zama daidai, ta yiwu ta zama kuskure, amma dai a sani ai ina da fahimta. Jama'a, muna gane wannan? Tun da nake yin Buhari babu wanda ya zarge ni an bani kuɗi. Kila ko da mai da ko sisi ne, kila shi da dalili. Don haka in abu biyu suka haɗu, za ka duba wane ne ya fi sauƙi-sauƙi a ganinka. Haka ne ko ba haka ba? Wani ya ce min, kalma da kalma ya gaya min, ya ce ga musulmi guda biyu, wannan ma ɗan malami malami ne, da ba malamin ne cancan ba, eh, masu dai burgan malinta, ga musulmai guda biyu, ya za a zaɓi musulmi da arne? Sai na ce mushi lokacin Nuhu Ribadu musulmi da mataimakinsa musulmi, me yasa ba ku ce haka ba? Ko ba musulmi ba ne? Saboda bai da ko sisi. Ina ga ita ce karatu. Nuhu Ribadu bai taɓa tsayawa ba, musulmi, mataimakinsa mai musulmi, ya ci zaɓe? An yi shi? Me yasa? Jama'a, muna ganewa? Yanzu waɗanda suka tsaya takara akwai namu da yawa. Na yi maganganu da yawa, wasu sun zo gare ku, wasu ma a gaban ku na yi. Na daɗe ina kira sauran musulmi su janye su bawa mutum ɗaya. An yi wannan magana ko ba yi ba? Har nake cewa a huɗu ba, idan aka kai ƙarshe ba su janye ba, za mu duba a fahimtar mu mu ce wane ya fi a bishi. Ina jin na faɗa haka. Za mu duba a fahimtar mu, ba mu ce a aya ba, ba mu ce a hadisi ba, tunda demokaradiyya ake yi. Za mu duba mu ga wane ne ya ɗan fi dama-dama. Sai ka ɗauko sharuɗan shugabanci a musulunci, sai ka auna. Farko, me aka ce maka don Allah? Cewa aka yi shugaba ya zama yana da lafiya. Sharaɗi ne ko ba sharaɗi ba? Sai aka ce wannan duk kun ga bidiyo, Ana tallabe wannan ɗan takarar da ake ce Muslim Muslim, tallabe shi ake yi kamar yaro, ana tallabe shi, yana tsaye yana magana, ana sa hannu ana tallabe shi. Babu wani mutum sai shi. Na taɓa yin wannan maganar, na ce a mai da mataimakin shi gaba, shi ya koma baya, a ga in ba mu bi su ɗin ba. Amma wannan baya da lafiya, kuma rashin lafiyarsa ya bayyana. In dai ba munafunci mutum zai yi ba, ya san cewa bai da lafiya. Abu na biyu, mutum ne da aka shaida yana da ƙabilanci, baya da addini, tunda ƙabilancinsa ya jagoranci kashe al'ummarmu, kuma bai canja ba daga wannan ƙabilancin. Babu dalilin da ya tabbatar mana da haka nan. Wannan dalili ne. Abu na uku, duk mutumin da ya kasa riƙe mutuncin gidansa, kai ba zai riƙe naka ba. Duk matan gidan gaba ɗaya arna ne. Wannan abu yana cimin rai. Duk gidansa arna ne, matarsa arniya, ‘ya'yansa arna. Wannan bala'i ne. Haka za su kuma kai ka san tasiri na matar shugaban ƙasa. Babu a demokaradiyya wata matar shugaban ƙasa ma tana fin shugaban ƙasan tasiri. Haka ne ko? Mun ga yadda Patience ta yi, mun ga duk matan Obasanjo da wasu abubuwa da suka gabata, mun ga lokacin mantuwa gare mu, mun ga lokacin Turai 'Yar'adua da sauransu. In dai a demokaradiyya ne, matar shugaban ƙasa tana da tasiri. Shi na am a baina cocinta za ta kai wa gwamnatin. Wannan da yake kyarma bai da lafiya, in ya kwanta sai an tashe shi. Ƙarshe ɓarnar da za ta yi mana ba kaɗan ba ne. Kuma su sun san yadda za su lallaba wurin matar su amfani addininsu da al'ummarsu, su ƙyale mu a gefe guda. Mun duba abubuwa da yawa. Ba mu ce wannan da muka kawo waliyi ba ne, kuma ba mu ce maka tilas ba, amma ni na faɗi wannan kuma na maimaita. Ni da karan kaina Wazirin Adamawa zan zaɓa, ‘ya'yana, matana, wanda na isa da shi, shi zan ce ya zaɓa, fahimta ta, kuma mu dogara ga Allah. Amma ba zan zaɓi wannan da gidansa arna ba ne. Wannan ita ce fahimta ta. In ka saba mun, ka saba mun, ba matsala, mu ci gaba da addini tare. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Jama'a, mun fahimta? Wannan ni fahimta ta ce, kuma kai ba ka iya hana ni fahimta ta, ni ma kuma ban iya hana ka fahimtar ka. Ni wannan ita ce fahimta ta. Yawa, muna iya yin daidai da kai. Jama'a, ku da kuke nan kuna saurare na, a cikin ku akwai wanda ya saba mun, kuma ba wannan maganar siyasan ta haɗa ba mu, lalura ce ma a wurinmu, ko ba haka ba? Lalura ce a wurinmu, ba dole mu in ba tilas ba ma ba za mu shige ta ba. Amma dai ni babban abin da na fi ji, a ce mutum na zaune da mace shekara 50 tana arniya. Wancan da ake magana, na farko dai suna cewa yana da mace arniya amma ta musulunta. To ina ga wannan alama ce ta imani. Ana ganewa? Alama ce ta iya musuluntar da matarka. Akwai alama ta addini. Wallahi jama'a, jiya ne ko shekaran jiya muna tare da limami, limamin da yake kuma insha Allah wani lokaci in ta kama zan zo man da shi nan. Yana limanci kusa da gidan shi wannan Tinubun da suke faɗa. Ya ce sun fi shekara 15, ko da tsallan kwaɗo zai iya zuwa masallaci saboda kusa, amma bai taɓa sallah tare da su ba, bai taɓa zuwa masallaci ba. Ga gida, masallacin na kallon gidansa haka. Babu radda Tinubu ya fito aka yi sallah, babu ranar. Ya kamata mu yi wa kanmu adalci, mu san wa za mu ba amanar rayuwarmu da al'amuranmu. Bai taɓa zuwa sallah ba. Ni limamin yake faɗa ma wannan, ya ce bai taɓa ganin shi ba, don haka shi ma bai goyon bayan shi. Shi ko wancan akwai masallaci a gidansa. Malam, ko masallacin ƙarya mutum ya a gidansa irin wanda ake ɗin nan, ai gara shi da wanda bai da. Jama'a, muna ganewa? Dalilin ma masallacin gidansa ana tafsiri, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Ahlus Sunna mai ba da sallah a gidan, Dr. Jamilu Sadis ko, dalilin haka ne ma ya auri yarsa ta cikinsa. In dai a matsayinsa na wanda ya mataimakin shugaban ƙasa zai ɗauko anakallahu ya ɗauki yarsa ya bashi, akwai alamun baya kyaman mu. Malam, in muka ci gaba da fito da abubuwa, muna da su da yawa, muna aunawa ne. Kai ma wancan in kana da qualities, misali limami ne shi, ko a'a yana sallah kafin hatta zuwa Juma'a, daga baya suke kai shi masallaci, masallaci ya je nan sannun ku ya je, da ba a yi. Jama'a, muna fahimta? Ba a yi. Wannan abin da kuke gani, ni da kuka ganni nan, duk abin da na fahimta a addinance ko a rayuwa shi nake iya fahimta ta, kuma ba ni ɓoye abin da nake yi don ina tsoron ka. Yau da zan ganka ka ce mun kai wancan kake goyon baya, sai in ce to Allah ta'ala ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ba zan ci mutuncin ka ba, zan zage ka ba, amma ka sani ni kuma ba ni son shi a shugabanci, kuma in Allah ya bashi zan mashi biyayya.
In Allah ya bashi, zan mashi biyayya, amma ni in dangwala mai ko in ce a dangwala mai, ba zan ce ba. In dai shawara ta ake nema, ni da nake magana, to wannan dai da yake nan namu, dan shine namu, kuma shi ya san kukanmu, kuma ya san damuwanmu, domin yanzu su ne dai 'yan takara manya, sauran gaba ɗaya 'yan rakiya ne. Kowa ya sani, in dai ba wai rakiya kawai suke yi, kila mutum na tallata kansa ne dan gaba.
Abin da ya faɗa wa ƙungiyar CAN duk a gidansa shine kawai musulmi.
Ai rubuce yake, malam.
Kuma ya dai musulunta da Najeriya.
Don Allah ku je ku karanta dokoki da suka bashi ya sa hannu zai masu. Don Allah, zaman da ya yi da su, don Allah ku karanta wannan. Akwai takarda da suka bashi ya sa hannu. Mu fa da kuke ganin mu nan, sannan wasu na cewa mataimaki arni, gaskiya ne. Kowa san ƙasan nan musulmai da wanda ba musulmai ba, haka ne? Bai yiwuwa a ce a yi ƙasan nan ba mu, su ma ba za a yi ba su ba. Abinda muke cewa, mu ne gaba, su ke biye, mun yadda da wannan. Amma a ce ba su, tun da ga su a 'yan sanda, ga su a soja, ga su a aikin gwamnati, dole suna nan, muna nan. Mu abinda ba mu yadda da shi ba, a zo rabo a ainihin kware mu. So muke a raba daidai yawan mu, a ba mu kamar bakwai, a ba su uku, tunda mun hisu yawa. Mu abin da muke magana kenan. Ba mu yadda a ba mu 10 duka ba, kaso 10 mu kadai. In aka yi haka ba ya adalci ba. A ba mu bakwai, a ba su uku, shine adalci. Allah shi gyara zukatanmu. Wannan abin da kuke gani, wane ce wai da zaran mutum ya fito ya faɗi fahimtarsa, sai a zarge shi cewa wai kuɗi aka bashi yasa yake haka. A'a, mutum na da ikon ya faɗi mai fahimtarsa. Kuma a irin wannan lokacin ban goyi bayan malamai su kame hannunsu ba su yi shiru, ban yadda ba. Su buɗe baki su yi magana, su nuna wa mutane daidai, su gwada musu abin da ba daidai ba. Kuma a jihohi ma, in ka ga ɗan takarar da ya fi, ka nuna shi. Akwai inda ma nake goyon bayan ɗan PRP, ni da ko ganin nan, an gane ai, ɗan majalisa ni a wurina ɗan PRP nake goyon baya, domin ya fi salaha, ya fi kusa da jama'a, kuma ya fi kusa ga addini. Yakan zo wasu karatun mu ma baya a nan Abuja, muna tare da shi. Jam'iyyar PRP yake, ba ruwana da jam'iyyar ka. Eh, akwai kuma inda nake goyon bayan ɗan APC, akwai inda nake goyon bayan ɗan PDP, akwai inda nake goyon bayan ɗan NNPP. Magana ce ta mutum wanda kuka ga zai taimake ku ya kula da al'ummarku. An fahimta jama'a? Magana ce ta mutum. Duk inda kake, ka auna a cikin 'yan takarar wa yafi. Na yi wata magana, ban cika son magana kan wani ba in wasu nukat wasu na kawo me yasa ba a goyawa Kwankwaso baya ko a cikinsu. Wallahi duk 'yan takarar nan asalan duka na fi son Kwankwaso, amma yana da illa ɗaya a gurina, kuma in ba ji ne ya gyara ta ba, ni illa ce da za ta sa ba zan iya bin sa ba a tsari na siyasa. Yana da sakin harshe akan malamai. Su ko malamai iyaye ne. Idan malami ɗaya ya mai laifi, sai ya wa malamai kuɗin goro. Jama'a, ko kuna fahimta? Wannan shine matsalar mu kawai da shi. Duk yadda ka kai malamai, sai ka ɗaga musu kafa saboda iyaye ne. Wannan ko ɗan ba gemu ba, ba menene ko mai ka tara ba, yana faɗin wannan ba. Gemu ai siffa ce ta annabi, domin annabi shine mai gemu. Ba za ka zagi gemu ba, ka zagi mutumin da ya maka laifi. Mu shine damuwar mu da shi. Wando ɗan ɗangalalle ko da ɗan kaza ka sa, irin wa'annan kalamai da yake yi ga malamai ba su yi mana daɗi. Kuma musamman da kaji suwa ke barin gemu? Ahlus sunna. Suwa ke ɗangela wando? Ahlus sunna. Da mu kake, mu ne masu ɗangela wando, mu ne masu gemu. Wannan shine damuwar mu da shi. Amma mutum ne wanda yake da kishin yankinsa, Kwankwaso. Mutum ne da yake da kishin al'ummarsa, kuma yana da ƙoƙarin yin aiki. Amma fa in bai daina wasu abubuwa ba, don kar a waye gari wasu na tunzura ka kana wa malamai baƙaƙen maganganu. Dole in aka same ka da gaya wa malamai maganganu, mutane ba za su zaɓe ka ba. Ni ƙila kai ba wannan bace illa shi a wurinka, ni dai wannan ce. Jama'a, ko kuna fahimta? Wannan ce matsala ta. Duk mutumin da na ji na shaida ga abin da yake faɗi, to wannan in ya samu dama, ƙarshe ci mutuncin malamai. Wannan shine dalili. In yana kurakure irin waɗannan, Allah ya bashi iko ya gyara. Jama'a, muna ganewa? Kuma ƙila nan gaba in ya fito tare da wani, duk da yana da wa'innan ilal, sai muka ga ya fi waɗannan cancanta, kuma yana da alamun zai kai, sai a mara masa. Jama'a, ko mun fahimci abin da yake? Ba zuwa muke muna yin siyasa ba, amma karkace ba ruwanmu, mu akwai ruwanmu.
Sun da abu ne da ya shafi 'ya'yanmu da matanmu. Ba 'yan siyasan ba ne yanzu suka sa muka tattara kuɗinmu muka kai banki a jiya suna san mana. Ai ba abin dariya ba ne. Ba siyasa ta kai mu ga haka ba. Jama'a, wannan fa wanda muka zaɓa kenan muka taimakai da kuɗinmu ya kai labari. Shi ne Buharin da muka ba sadaka ya yi kamfen. Buhari da muka ba shi sadaka na kuɗi, ni har yanzu ma ina da katin shi aji. Sadaka kuɗi muka ba shi ya kamfen, yau shi ne ya karɓa kuɗinmu. A cikin satin nan akwai radda na kai awa 4 ko 5 a banki, na samu naira 20,000, ɗan naira 50 50, cumi guda. Na tsaya a bankin na baje su, na mai da 16,250. Ba su da kyau, na tafi da sauran haka nan na haƙura. Wannan zalunci ne, na faɗi wannan na maimaita, ni an zalunce ni saboda ina son yi cefane a gidana, ban san ya zan yi ba. A'a, wai in ma matata transfer, ita kuma ta je wajen mai kuɓewa ta mata transfer, mai barkono ta mata transfer. Fi sabilillah jama'a, wannan cin mutuncin al'umma ne. Akwai mutumin da sai ya ciro kuɗi tsaba ya sai wani abu ya sayar ya ci abinci, yau an karya shi. Wannan ba hikima ciki, in ma akwai ta ba mu gano ba. Kuma kai baka isa a matse ni ba, a matse ni ka hana ni ihu, wallahi baka isa ba. Dole a banni in yi ihu, dole ne an matse ni sai a dan banni in yi ihu, in an ƙara matse ni a banni in yi ihu. Amma a ce min a matse ni kuma zan ihu ba, ƙarya ne. Kuma wannan abun a tambayi jama'a, in dan su ake ba su so, in dai dan jama'a ake ba su so. Ashe kenan gwamnati na da tasiri a kanmu. To dole mu tsaya mu leƙa mu leƙo wanda muke ganin zai mana adalci, ko kuma wanda zai mana cuta uku, gara shi da wanda zai mana cuta bakwai. Ko ba ku fahimta ba? Wannan shine an ba mu kuɗi. Ka ɗauka ma kuɗin aka ba mu, 'yan daudu da ake ba su kuɗin uwayensu ne? 'Yan daudu da mawaƙa, duk 'yan iskan duniya ba wanda ba ba shi kuɗi. Duk muna ganin abin da ake yi. A arzikin ƙasa a ɗiba ba wannan, a arzikin ƙasa a ɗiba ba wannan. Tarar da aka ce ƙila an ba wasu malamai, ce Allahu akbar. Suya ba za a ba su ba, in ma an ba su. Ya kamata mutane su san me suke faɗa kuma san me suke yi. In kuma mutane suna son malaman su shiru su ƙyale su, ƙyale su man. Ai jiki magayi ko? Kuma ga yanan muna ji a jikinmu. Eh? Wannan yanayin ba mai jin daɗin shi. Ba mai jin daɗin shi. Yanzu na ma riga na saba, koran nan ina karatu yaro ya tafi siyo omo da menene kuwa, omo da madara, muna ta waya da mai shago ya turo min account, ni kuma in tura ma kuɗi. Malam, babu network, kuɗi suka ƙi shiga, yaro yana tsaye. Ina karatu ƙir, an jima sai ya kira ni, har yanzu ba turo ba, ni ban yi karatun ba, shi bai karɓo omon ba. Rayuwa za ta yi waƙa. Ko ATM ɗina zan ɗauka in yi mukhatara in ba yaro ATM ɗina a je a zara darasi. Jama'a, saboda Allah, ko dole sai na je siyo omo da kaina? So ake mu yi irin na Amerika da Ingila. Ka san sun yi nisa, kawai sai dai ka ɗan ba da kuɗi a ɗan yi haka zara kuɗi. Malam, su ma ba rana ɗaya suka aka yi musu haka ba, a hankali. Eh? Wai kuma wannan domin mu ake yi. Wai kuma ba dama mu ce kuskure ne, mun ce kuskure ne, ka haɗiye mu. Kuskure ne wannan, mi za ka yi mana to? Iyaka ka kashe mu, kuma mu je mu jira ka, ka zo ka same mu. Iyaka abin da za ka yi kenan. Ana gaya wa mutane gaskiya kuma sun san gaskiya saboda tsagwaron munahunci. Waye bai shan wuya? Ko ina ka taɓo wahala muke sha, ba wutar lantarki, ba man fetur, ba titin kirki, ba tsaro, ba wannan, ba wannan, duk abin da aka faɗa ba yi ba. So kuma wani ya gigi ya ce wai zai ɗora inda aka tsaya. Eh? Saboda Allah. Yawa. Yato. Ni da ma cewa kai zan gyara abin da aka ɓata. Yawa, zan fahimce ka wallahi. Amma in dai ɗorawa za ka yi, ai malamin shiga uku, in dai ɗorawa za ka yi. Kuma wannan abin da kuke gani, wallahi jama'a, ba na jin daɗin shi. Kuma tsakanina ga Allah ba na jin daɗin shi. Ka koma wajen mutanen ƙauye. Ka koma wajen mutanen ƙauye. Eh?
Sauki ne nan.
Ai ƙauye, malam, gashi a Zaria, Mutum ya kira ni daga Zaria, lokacin shi malam ya je karatu Zaria, cewa yau fa malam, yaran ku da suke makarantar bodi inda yara suke karatu, kuɗin da zan cire a banki in musu cefane da nake cira duk sati a cefane abincin yara yan bodi masu karatu Qur'ani, kuɗin sun buwaya. Ni ma gidana ba ya cefane ba. Dukkan mu mun ji Professor Mansur Sokoto ya ce kwana 2 gidansa ba ya abinci ba. Wannan cin mutunci ne. Mutane na da arziki da za su ci abinci. Wato dole dai tun da kai talle yunwa kake sai mutane sun ji yunwa. Dan kana talle yunwa dole ne mutane su ji yunwa. A ce mutum naira 20,000 za a bashi. Ran na a Taj Bank cewa aka yi ma babu ma network, haka ne ta tsayawa har a zahar. Ban je karatu ba, ban je inda zan amfana ba, kuma ban samu 20,000 ɗin ba ma, 20 ɗin ma ban samu ba, ba network, wai ana upgrading. Duk baka tashi upgrading ba sai ga tsaye. Cin mutunci ne wannan wallahi jama'a. Duk dare ba ka amfani da dare ka yi, sai sadda na zo karɓar yan 20,000.
Shekaran jiya a Zaria wani ke ban labari, yana wanda ya ce ya ga mutum sun kai 70. Ya ce me ake yi? A shi wani mai POS ne ya samu kuɗi yana ba mutane da gudu. Duk abin da kake buƙata ko ta za a baka, amma sun mutu 70.
Ai mumini ne wannan.
Ana jiran mai POS.
Ai mumini ne wannan. Kuma wannan kuɗin da aka ba su ba su raba ba, dan ka zo kana ƙona banki, kana zagin masu banki, ni ina ganin baka yi abin da ya kamata ba. Wallahi malam, ni ina shugaba, in baka kuɗi ka raba ka ƙi raba su, jikinka zai gaya maka wallahi. Kuma abin da gwamnan Kano ya yi, Ganduje, Ganduje, Allah ya saka masa alkhairi, wani wuri da ba a karɓan tsohon kuɗi, wani shago abin nan me yake supermarket, ya ce a rufe wurin. Da mai mutane za su ji? Wato shugaba fa shugaba ne. Wa'azin gwamna na rana ɗaya ya fi namu na shekara 10. An fahimta? Wa'azi kawai zai yi, kowa ya bi imanan wahati saban dole. Da aka ce duk gidan man da bai sai da mai ba a kama manajan, baka ga mai ko ina ba? Eh, ai wargi wuri ya samu, wargi wuri ya samu. Haka jama'a, abin da ake duk wanda zai ba muna damuwa ne dan kana cewa wai ko an ba da kuɗi a ɓata gwamnati. Idan an ba mu kuɗi mu ɓata gwamnati, nawa aka ba mu da muka gyara su? Kila yanzu an ba da ɗan cinikin ne na yanzu ya ɗan fi ƙarfi na da can ba yawa, su ma sai su ƙara ciniki. Ashe tun da ba ko kwabo aka ba mu ba, in mun ga daidai mu faɗa, in mun ga abin da ba daidai ba mu koka. Wannan iyakarta kenan, kuma ba za mu shiru ba. Kuma ƙa'ida dama tafiyar masira, ita gwamnati tana jin idan kuka yi shiru to lafiya lau kenan. Yanzu da za mu yi shiru a haka za a tafi a 20,000. Amma idan muka ci gaba da sa fireja, dole a zo a canja, dole. Da ba 10,000 aka ce ba? E, aka ce kacal, yanzu kuma za ka cire 20 a cikin ɗan menene?
Cash ne kawai suke bani 20,000, amma da sauran 5,000.
Akwai masu ba da 1,000.
Da Jaiz, amma irin su GT, irin su
To wannan shine gaskiyan batu. Dan mun yi magana kan wannan, ba wani ya turo mu ko dan siyasa, kawai mu ne muke shan wuya muka yi magana. Shine iyakar kenan. Kuma ni tsakani ga Allah, ko wannan abun to dai ya ƙara sawa mutanen nan sun fita a zuciyata. Ai kaga jiya dai mu muka ta yawo da su, muka ta faɗa su cewa a zaɓe su, ba su ba mu ko kwabo ba. Ni da aka zo ana mun murna wa'inda sun ci zaɓe, lokacin da Buhari ya ci zaɓe, murna ake mun. Inda ya ƙetare ba san inda zan wayi gari ba, saboda na yi faɗa da waɗancan da gaske a kore su. To kuma yau ka dawo ka ce ba ni san su, ba ni san su ba ne. In sun yi ba daidai ba a faɗi. Kuma malamai sun taka rawa kaso 80% wajen zuwan wannan gwamnati. Musulunci ma ba inda ya amfana, al'umman ma ba inda ta amfana, sai wahala. Wala mu faɗi gaskiya. Yanzu dai Annabi ya aika Abdullahi dan Mas'udu da shi da wa Ammaru a matsayin gwamna. Wahuma, yake cewa wahuma min nujaba'i ashabi nabiyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna daga cikin manya daga cikin sahabban annabinku, Ammaru dawa da Abdullahi dan Mas'ud. Fasma'u lahuma, ku saurare su, waqtadu bihima, ku yi koyi da su. Thumma inna Ammar radiyallahu anhu, sannan Ammar yawa, sannan Umar, afwan, sannan Umar a qasahu anil imara, daga baya ya zo ya cire Ammar daga gwamna. An gane ai, Umar ya cire shi daga gwamna. Falan malakiyahu, lokacin da suka haɗu wata rana, ƙala lahu, sai Umar ya ce masa: asa'aka ma fa'altu ma aka ya Ammar?
Abinda ne maka ya bata maka rai ko? Kun gane magana? Da na cire ka a gwamna. Faƙale ce wallahi laqad sa'atni imaratu. Gwamnancin ne ya bata min rai, gwamna da ka sa ni shi ya bata min rai, ba cire ni da kai ba. Gwamna da ka naɗa ni, to gwamnantaka kujerar ce ta bata min rai, ba cire ni ba. To ai ba sata ya zo. Ya ce aksara mimma sa'ani al-iksa anha, fiye da yadda cire nin ya bata mana rai. Wa kutima lahu hayat, ko haka ne? Wa kutima hayata ammarin bi shahada, wannan lahu din bashi aka ainihin cika rayuwa Ammar da shahada. Yaqulu Ali radiyallahu anhu, Aliyu Allah ya kara masa yadda ya ce rahimallahu ammaran yawma aslama, kai Allah ya ji kan Ammaru ranar da ya musulunta. Wa ma kana ahadun min qudama'i ashabi rasulillah, babu wani daga cikin tsoffin sahabban manzan Allah ya shukku anna ammaran qad wajabat lahu aljanna, wanda yake shakka cewa Ammar ya samu aljanna fi gairi mawtinin, ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, wala sunaini, ba wuri ɗaya ba wuri biyu ba, ya samu aljanna wuri daban-daban. Fahani alli ammarin bil janna, muna wa Ammar murnan samun aljanna. To nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, rana ita sai mu tashi Ja'far Ibnu Abi Talib. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.